Duniyar masoya. A yau za mu yi bayani ne game da soyayya da rayuwar aure. Da farko dai, mecece soyayya? Wannan tambaya an daɗe ana kaiwa da kawowa a kanta. Masana da yawa sun tattauna domin ganin sun samar da ma'anar domin a gane ta a kuma fahimce ta kamar haka. Soyayya ita ce nuna ƙauna daga ɓangarori biyu na masu ƙaunar juna. Soyayya ita ce ni'ima mafi ɗaukaka da Allah ya bawa bayinsa su game cikin zuciya ɗaya. Soyayya ita ce ni'ima mafi ɗaukaka da Allah ya bawa bayinsa. Soyayya ita ce zuciyoyi biyu a dunƙule su cure su game cikin zuciya ɗaya. Haka kuma soyayya ita ce rai biyu cikin jiki ɗaya. Abin da ake nufi a nan shine idan mutum ya so wani tsananin soyayya, sai ya zama cewa ko da yaushe cikin tunaninsa yake, baya damuwa da kowa sai shi, baya son ji da ganin kowa sai shi, wato sun zama mutum ɗaya cikin jikin biyu. Duk da abubuwa da muke ambata, hakan ba zai sanya mu ce mun bayyana haƙiƙanin ma'anar soyayya ba, domin ita soyayya ba za a iya siffanta yadda take ba, sai mutum ya shige ta sannan zai san ta. Sa'an nan za mu kawo muku kashe-kashen soyayya. Soyayya ta kasu zuwa gida uku kamar haka: soyayya don sha'awa, soyayya don abin duniya, sai kuma soyayya ta haƙiƙa ko gaskiya. Na farko, soyayya don sha'awa. A wani lokacin mace kan ga namiji ko kuma namiji ya ga mace, sai ɗaya daga cikinsu ya ga wani abu a cikin jikin ɗayan har ya ja hankalinsa ya ba shi sha'awa, ya ji yana son wannan mutum saboda wannan abun. To irin wannan ba soyayya ba ce, sha'awa ce. Da zarar ɗaya daga ciki ya biya buƙatar tashi, sai a fara neman hanyar rabuwa da juna. Na biyu shine soyayya don abin duniya. Irin wannan soyayya ita ce wadda ake yi don kuɗi ko don kyau ko don wani ƙyalƙyalin duniya. Ita ma irin wannan soyayyan bata cika nisa ba. Zarar abin da ake yin soyayyan don shi ya gushe, sai a fara shirye-shiryen nisantar juna. Na uku, soyayya ta haƙiƙa ko gaskiya. Irin wannan soyayyan ita ce wadda ake amfani da hankali da tunani wajen kafa ta. Duk soyayyan da ba a gina ta akan sha'awa ko wani abin duniya ba ko wani mugun nufi ba, to wannan soyayyar ta gaskiya ce, kuma ita ce irin soyayyar da take ɗaurewa wadda ba ta yankewa har abada. Menene so da ƙauna? So da ƙauna wani shauƙin hali ne wanda ke kama da juna wurin tantance sa a ilmance, haka kuma a aikace. Kasantuwar cewa ba kowa ke sanin abin da yake aikatawa ba a tsakaninmu. Me masoyina, masoyiyata ke yi min daga cikin wannan halayyar? Kowanne ana yin su ne ba tare da mutum ya san me yake aikatawa ba, kasancewa baya iya tantancewa tsakanin biyun nan me suke nufi. Ko wannan su aikata su halal ne a addinin Musulunci, sai dai wani ya fi wani daraja a idon shari'an kasancewar muhimmancinsa da amfaninsa a tsakanin masoya. Na san wasu za su yi mamaki akan cewa me ya haɗa addini da soyayya. To ka sani madarar da zumar ilimin soyayya ta tace daga addinin Musulunci yake. Haka kuma duk wanda ya bi tsarin soyayya a Musulunci, ba shakka zai yi soyayya wacce take tattatacciya kuma amintacciya, wacce babu yaudara ko ha'incin juna tsakanin masoya. Menene ƙauna? Ƙauna tamkar so take, sai dai fa ta fi so aminci, domin ita ƙauna ba ta canzawa, kuma ita ƙauna ba a mutu a kanta. Ma'ana ba a cewa lallai sai an auri wadda ake ƙauna ko sai an kasance tare da shi. In hakan ba ta yiwu ba, sai a yi ta tashin hankali ko a fara zargin shi abin ƙaunar. Ita ƙauna ba haka take ba, ko an yi nasarar samun abin ƙaunar ko ba a yi ba, ana ci gaba da masa fatan alkhairi kamar yadda kake masa a baya. Kuma ita ƙauna ba ta ƙwaranyewa, rashin haɗuwa da tsawon zamani bai ƙwaranyar da ita ba. Galibi abin da ke kawo ƙauna ɗabi'u ne, wato halayyan abin ƙaunar suke jawo zuciya zuwa ga ƙaunar shi. Ko menene aure? Abin da aka sani da aure a dukkan al'adu, yaruka da addini shine namiji ya samu mace da yake so, ya jawo hankalinta akan ta yadda su yi zaman tare, ya biya hakokinta, sannan mutane su shaida akan cewa ta zama matarsa. Saboda haka an halatta masa yin duk wasu abubuwa Da kan iya gudana tsakanin mace da namiji. Yana daga cikin al'adu kuma cewa daga ranar ita macen za ta bar gidansu ta koma gidan shi wadda ta zaɓa kuma ta aura a matsayin mijin nata. Akwai dalilai da yawa da suka sa dole duk wani mutum mai hankali ya yi aure idan ya kai munzalin yin aure.